السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك يا سيف الإسلام، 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 السلام عليك، السلام عليك يا سيف الإسلام، السلام عليك يا سيف الإسلام، السلام عليك يا سيف الإسلام، السلام عليك. ادعو لي يا سيف الإسلام، ادعو لي يا سيف الإسلام، ادعو لي يا سيف الإسلام. والله والله سيف الإسلام هذا في هذه الزمان. أنا هاي سيف الإسلام.
آمنت بالله ربنا. طيب يلا الحق كمل.
في هذه الزمان. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيأتي عليكم إلى نيجيريا.
ومعك mai sunan na Sulaiman
ايش قاعد kana jin Hausa?
Kaɗan kaɗan.
Kaɗan kaɗan. Eh, Saiful Islam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina so zai amfani da wannan dama in ɗan yi kira zuwa ga mutane bisa abubuwa da suka faru bayan zuwan wannan babban malami Sheikh Dr. Zakir Naik Najeriya. Akwai abubuwa da ta gani kamar yadda kuka ga wannan bidiyon da baya. Wasu ɗabi'u da mutane suka ta nuna wanda ka iya kawo reni ga al'ummar ƙasarmu da kuma zubewar mutuncinmu. Mu sani mu 'yan Najeriya mutane ne masu daraja da ake kimantawa a duniya baki ɗaya saboda riko da addininmu da wayewa mu game da addini. To amma wasu daga cikinmu sukan ɓata mu ko kuma sukan ba da mu ko kuma sukan yi wani abu wanda zai zama abin kunya ne gare mu. Yanzu ku duba wannan bidiyon da ya gabata, a ce mutum zai zo, ka zo kana ta mashi wani irin maganganu ko wani irin ɗabi'u da yake nuna rashin girmamawa. Ko da kana ganin murna ne da kake samu don ka ga Sheikh Dr. Zakir Naik, amma babu natsuwa da wayewa cikin abin da wannan mutum ya ko shakka babu, kuma tamkar abin kunya ne. A ce ka zo kana ta wasu ayyaku, kana ta wasu abubuwa wanda zai kawo mana reni. Ina ne muka taɓa gani Dr. Zakir Naik ya je wani ƙasa wani ya zo yana mashi irin wannan rashin tarbiyya? Wannan abu rashin tarbiyya ne, ba wata maganan kayan murna ba ne ko da kaga Dr. Zakir Naik ko na makamancin wannan. Rashin tarbiyya ne. Ka zo kana ɗaukan bidiyo kana wasu surutai, ba natsuwa tare da yin hakan. A bai dace ba, wallahi bai dace ba. Saboda haka mutane a kiyaye. Mu duniya muna da karbuwa sosai a idon duniya. Manyan malamai sukan yi buƙaci su zo Najeriya tun daga Larabawa har zuwa waɗanda ba Larabawa ba, suna buƙata su zo Najeriya saboda labarin ya kai ko ina, kasantuwar mutane ne masu ƙoƙarin kwatanta bin dokar Allah da kuma riko da addininmu. To amma sai ka zo ka ga kuma mutanen da malamin da ya zo ya ba da lakca wadda a samu natsuwa da tarbiyya. Kai da ganin ma a bidiyon kai ka san shi Dakta Zakir Naik ɗin bai so yadda yake masa ba, bai so ba yadda ya iya ne. Saboda haka ba daidai ba ne mu riƙa koyi da yadda za ga shi yana zuwa ƙasashe da yawa. Akwai abin da ya faru a jami'ar Keffi wanda shi ma irin wannan rashin tarbiyyan wani mutane suka yi a wajen. Entirely mutanen wajen ma zan ce. Me ya faru? Kirista ya zo yana tambaya game da addinin Musulunci, yana so a bashi amsa, mutane suka dinga ihu a wajen. Dr. Zakir Naik ya yi maganganu ya kai ya wato ainihin kai so uku yana cewa ai shiru, har ma ya buɗe baki wani kalma yake cewa wallahi mun ba shi kunya. Wallahi kalmar da ya faɗa kenan, yake cewa shame on you. Kun yi abin kunya, kun yi abin kunya. Kirista ya zo yana tambaya game da addini kuna ihu. Wannan fa a nan jami'ar Keffi aka irin wannan rashin tarbiyya. Na ga bidiyon. Saboda haka irin wa'innan ɗabi'un mu gyara su a matsayinmu na mutanen Najeriya. Ɗabi'unmu sukan bambanta da sauran ɗabi'un mutane da yawa, amma wallahi irin wannan abin yana ƙara sa mutane a riƙa mana kallon rashi sai a hankali. Ba mu da tarbiyya. Yanzu ga wannan rashin tarbiyyar na wannan bidiyon, saboda Allah. Saboda haka irin wannan abu da ake yi akwai buƙatar malaman su faɗakar kuma su yi kira. Kuma bai kamata makusantan wajen suna ganin irin wannan ba kuma su ƙyale, duk da kasantuwan wanda ya wannan abin ba san waye ba. Waye shi ba. Me yiwuwa kila ma su ne makusantan, amma ya zo yana irin wannan abin. In su ne jagoran da ya zamanto suka rako Dr. Zakir Naik wajen nan, to an yi abin kunya. Da yadda za a zo malam yana tafiya yana so ya shiga mota, kana wani ihu kana ya maulaya, ya maulaya. Haba saboda Allah, haba saboda Allah. Abin nan bai yi ba gaskiya. Mu canza ɗabi'u, ba ɗabi'u nan ba su dace da mu ba. Ba su dace da mu ba. Najeriya ƙasa ce da Allah ya mata albarka, ƙasa ce da take da farin jini, duk da kasantuwan akwai ƙalubale da rashin shugabanci mai kyau a ƙasan, amma duk da haka muna da kima. Muna da kima.
Turawa suna ganin mu da kima, suna son ƙasar, duk da suna son ƙasar ne saboda arzikinmu. To amma me, Larabawa suna son ƙasar saboda addininmu. To ya kamata mu sani cewa muna da daraja. Allah ya ɗaukaka mu ta hanyar addini, ya ɗaukaka mu ta hanyar arziki. Turawa na son mu'amala da mu, Larabawa na son mu'amala da mu da wasu 'yan ƙasashen waje wanda suke da alaƙa da addini saboda addinin mu ne. To ya kamata addinin namu ya nuna mana wayewa da sani. Ya kamata mu waye. Abin kunya ne a ce ɗan Najeriya, a ce malami ya zo yana lakca, Kirista ya zo zai tambaya, ana ihu, ana ihu. Ha ba, saboda Allah, abin nan ya bani kunya gaya. Akwai buƙatar nan gaba kamar shugaban irin sarkin musulmi su wato ainihin ɗau mataki game da irin wa'annan abubuwan, kuma a faɗakar da mutane game da illar da za ta jawo mana mu musulmi da yan a matsayin mu na 'yan Najeriya. To saboda haka wannan shawara ce da kira kuma da nasiha, mu dawo mu gyara abubuwan da muke. Kuma alhamdulillah, wannan zuwan ne dai gaskiya aka samu matsala, amma wancan zuwan da yi shekara wajen kusan 10 baya, ko mu ce 10, ba a samu irin wannan matsalar ba. To saboda haka Allah muke roƙo ya shirye da mu, ya ƙara ɗaukaka addininsa, ya kuma ƙasƙantar da kafirci da kafirai, ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kuma ba mu daman gyarawa. Na yi wannan faɗakarwa nan ba don kuma sai don saƙo ya isa zuwa ga irin masu irin wannan ɗabi'un, domin su kiyaye abubuwan da suke yi, domin yana kawo ma ƙasar mu reni da kuma ƙasƙanci gare mu, musamman ma musulmi. Kuma abin kunya ne gare mu ma kafirai su ga irin wannan ɗabi'un da muke, ba daidai ba ne. Allah ya shirya da mu, Allah ya mana sabati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Faɗa alheri ne, idan ba alheri ba ne aka ce kai shiru, saboda an san shari zai biyo bayan dai ba alheri ba ne. In dai ba alheri zaka faɗa ba, to an san shari zaka faɗa. Kun fahimta? To shi yasa aka ce in alheri ba zai fito a bakinka ba, to yi shiru kawai. Kun fahimci abin da kyau? Saboda in har ba alheri ba ne, to sharri ne. Ɗayan biyu ne, ko dai ya zama alheri ko dai ya zama wa. To in dai ba alheri zaka faɗa ba, kai ka sani alheri zai fito daga bakinka ko ba alheri ba ne, to ka sani. To da za mu ɗauki wannan hadisin mu sa shi a duniyan aiki, to da duk yau muna zaune lafiya da junanmu. Amma ina gaya muku, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, da yawa mutane za su je wuta ne dalilin abin da harshen suke faɗa. Wallahi, wallahi alazim, da yawa za su je wuta. Kana nan ka je ka shiga media kana ta faɗan abin da ka ga dama, ka zagi duk wanda kake so, ka ci mutuncin duk wanda kake so, ko akan wata siyasa ko akan wani abin duniya. Mala'iku sun taske shi, ko ka share, yana nan a cikin wa, yana nan a cikin list ɗin wa mala'iku. Wallahi za a zo maka da shi ranar kiyama, a ce maka iqra a kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta ta, ya ishe ka hisabi yau. A yau in mutum ya mutu, duk ɗan media ya san wannan. Kana mutuwa, ko kabarin ka ba za a kai ka ba tukunna, sai kafin a kai ka kabari an fara yada abubuwan da kake yi a media. Ba haka ba ne? Kafin a kai ka ina, kafin a birne ka ma an fara yada abin da kake yi. Ina bidiyoyin da kai, ina bidiyoyin da kika yi na rawa, ina bidiyoyin da kai na rashin mutunci. Duk ku gama, Allah nan yana jiran ku. Duk ku gama. Ba ka yi saboda ka ba mu wani haushi ba, to ka fusata Allah. Har ma wani abu ma ana yin shi dan gatse, dan gatse ake yin shi. Ka fusata Allah. Abubakar ne fa ya zo wucewa zai tada su Abu Sufyan da su wannan sahabbai, su Bilal, su Suhaib, suna zaune. Suka ga Abu Sufyan ya zo wucewa, suka gaya mai magana, suna cewa kai, wannan mutumin da ya ci sa'a. Idan da a ce me sa'a kan shi, da yanzu baya duniya. Takobin Allah bata kama shi yadda ya kamata ba. Shine Abubakar ya ce musu, ataquluna hadha li shaykh Quraish wa sayyidihim? Kuna faɗin wannan maganan ga shugaban Qurayshawa, sannan kuma ga dattijan Qurayshawa? Yana zuwa sai ji sa manzo Allah, sai ya gaya masa. Yana zuwa da ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce la'allaka agdaftahum. Abubakar, mai yiwa magana da ka faɗa ka fusata ƴan uwanka mumunai. La in agdabtahum faqad agdabta rabbaka. In ka fusata su, to ka fusata Allah. In har annabi zai faɗi wannan magana cewa idan Abubakar ya faɗi wannan magana, maganar da ya faɗa ɗin, wannan magana kaɗai ya faɗa, ba zagin su yi ba. In har ya faɗa wa su Suhaib da su Bilal wannan magana ya fusata Allah, Saboda bai dace ya faɗi haka ba. To ina ga wanda zai zo ya kafa hoton wani malami ko wani mutumin kirki ya zage shi tas a media. To in ka fusata shi, ka fusata Allah. An bayyana abin da kyau? Wallahi sai da sayyidina Abubakar ya je ya same su, ya ce Bilal, Suhaib, na fusata ku saboda Allah, dan Allah kun ji haushin abin da dai? Suka ce a'a. Sannan hankalin shi ya kwanta, saboda ya san in sun ji haushi to Allah ma ya ji haushinsa. To a nan ne media zaka zo ka ga mutane su sa hoton malami su zaga. Malamin Allah, waliyin Allah, wani ma ya bar duniya, ya bar tirin alkhairai, a sa shi a zage shi. Wallahi in ka fusata shi, ka fusata Allah. Ku sa mutanen kirki a gaba ku zaga. Masu faɗa muku gaskiya don ku gyara abubuwan da kuke marasu kyau a TikTok da media da Facebook da ina ne.